Tashi abinki.
Na shekara 11 cikin ta 12 nake a majalisar tarayya, wanda kuma rawar da kake takawa a majalisar tarayya irin ta ce ake takawa a majalisar dattijai.
Adalcin ka ne. Gaskiya ne, ka san dattijon ai.
Ko shaida ce.
Shaidau ma ne mu, shaidau ne.
Dukkan 'yan takarar nan da muke neman wannan kujera, dukkan mu mun taɓa zama a masa tarayyar nan.
Mun wuce shaida, shaidau ne.
A dukkan mu da muka zauna, an ce Juma'a mai kyau daga Laraba ake gane.
Mun gane, mun gane.
A dukkan su sun zauna a masa nan, kowanne ya taka rawar shi, kowa ya sani Rawar da suka taka ta yi kyau, ba ta yi kyau ba, duk kun sani.
Hassarar da suka yi ma tun a nan muka gane.
Guzuma, amma ni zan ce waccan ba abin da suka dinga gaya mutane kamfen da aka yi a baya sai jiki magayi, kuma jikin ya gaya masu, ya kuma gaya ma kowa.
Yana ciki.
To alhamdulillahi, Allah ya kawo jam'iyya Mai kayan
Mai kayan daɗi.
Kayan marmari.
Da kuma kayan
Marmari.
wanda duk wani musulmi
Kayan aljanna kenan.
Tanadin da yake shi ne shiga aljanna, kuma in ka je aljanna abin da za ka iske ke.
Ba tsintsiya tunda ba a shara.
Zaben 2023, ko dukiyar Karuna jam'iyyar APC da PDP za su ba da, sai mun kada su da yardar Allah, in ji Injiniya Nura Khalil. Ɗan takarar gwamnan jihar Katsina na jam'iyyar NNPP, Injiniya Nura Khalil ne ya faɗi haka a ranar Asabar 10 ga watan 12 shekara ta 2022 a ƙaramar hukumar Malumfashi, lokacin da yake ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen ɗan takarar sanata na shiyar Funtuwa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, kuma ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Malumfashi da Kafur, Honorable Babangida Mahuta Talau. Injiniya Nura Khalil ya ci gaba da cewa.
Cewa muna nan tafiye a zuwa garuruwanku domin neman alfarma. Kuma ya kamata mutane su yi amfani da hankali.
Naka sai naka.
Baya yiwuwa mutanen da suka jaza talauci na gangan, suka kawo ta'addanci na gangan, domin ba 'ya'yansu ba ne, suka kulle makarantu, ana hana 'ya'yan makarantu, su 'ya'yansu suna zuwa ƙasashen waje suna karatu. Gashi asibitocinmu babu magunguna, amma ko ciwon kai ya kama mutum sai ya hau jirgin sama ya je ƙasar waje. Ya kamata mai makan mu faɗa, ya kamata mu san cewa mu mutane ne ba jakkai ba, kuma ya kamata talaka wannan gori da ake ma, ake cewa kai baka da bambanci da tunkiya, in an kawo maka tsaba kawai kuɗi ne, magana kuɗi, kuma in Allah ya da kuɗin ma ba za su yi amfani ba. Wannan canjin kuɗin da za a yi, ina mamaki in ji wani daga ƙauye yana cewa ana zaluntar mutane. Ai ba kai ake mawa ba, wanda ya je ya saci kuɗinmu ya aje biliyan 20 a cikin gidan shi, ai shi abin zai sha. Sai mu ga yadda za a yi ya je ya mai da wannan kuɗin, ko kuma mu ga yadda za a raba mu.
Daji zai kai kona su.
Ba su da wani amfani, ko an baka ba za su yi maka wani amfani ba.
Zuwa zai kona So kawai suke suna Sun mu da yunwa.
Su da kansu sun san cewa su ne maɓarnata, kuma sun yi wannan doka, kuma su za ta ci, ba wanda yake talaka ba yana neman haƙƙin shi noma ko wani abu, tunda ba noma suka yi ba suka tara wannan kuɗin.
A da ce.
Ku da kuka yi aiki na ƙarfi, aiki na zufa, wannan abin ba zai shafe ku ba. Saboda haka ya kamata mutane su ankara kuma su lura, su sani cewa wannan karan babu magana kuɗi, kuɗi ba za su yi amfani ba.
Warawa ce wannan karan.
Lalle duk ƙuri'a da ka jefa ita za ta yi aiki.
Ba magana jogana tsakaninmu Warawa ce.
Allah ya ba mu nasara. Allah ya ba mu nasara. Allah ya ba mu nasara.
Amin Nura. Amin Nura. Amin Nura. Kulli iba da kuma kwance. Wasu ce talauta.
Shi ma a nashi jawabin, ɗan takarar sanata na shiyar Funtuwa, Honorable Babangida Ibrahim Talau, ya bayyana cewa.
Shaidau ma ne mu, shaidau ne.
Takarar nan da muke neman wannan kujera, dukkan mu mun taɓa zama a masa tarayyar nan.
Mun wuce shaida, shaidau ne.
A dukkan mu da muka zauna, an ce Juma'a mai kyau daga Laraba ake gane.
Mun gane, mun gane.
A dukkan su sun zauna a masa nan, kowanne ya taka rawar shi, kowa ya sani Rawar da suka taka ta yi kyau, ba ta yi kyau ba, duk kun sani.
Hassarar da suka yi ma tun a nan muka gane.
Abin da ya sa muka waiga, muka duba, muka ga muhimmancin cewa mu je mu nemi wannan kujera, saboda yanayin da wannan yankin namu yake ciki. An yi shugabanci a jam'iyyar APC An yi shugabanci a jam'iyyar PDP a wannan jiha ta Katsina. A wayannan jam'iyyoyi da suka yi shugabancin nan, ku ga ku kalli yankin Huntuwa Zone, me aka yi maku? Wannan ba abin da aka yi ma yankin Huntuwa Zone. Na ɗaya dai, a Huntuwa Zone ba mu da makaranta ƙwara guda ta gaba da secondary school. Ita mahimmancin wannan makaranta ta zo kusa da ku shine zai ba da dama ɗan talaka da zai yi karatu. In ka kai makaranta nesa, kuɗin mota ma sun ishe shi. Yanzu misali, koya ga yankin Daura, an kai makarantu da yawa na gaba da secondary school a yankin Daura, an kai Federal Polytechnic a yankin Daura. A lokacin da muka kawo a kudurin na makarantar gaba da secondary school ta kimiyya ta Malumfashi, a lokacin ita ma ta Daura aka kawo ta, amma daga ƙarshe aka yi ta Daura, aka bar ta Malumfashi wadda a cikin wannan yanki take. Abin da ya bamu mamaki, a lokacin akwai irin wannan makaranta a Kazaure. Tsakanin Kazaure zuwa Daura bai wuce kilomita 50 ba, amma tsakanin yankin Huntuwa zuwa Kazaure ya yi kilomita 200. Aka zo aka ce za a yi makarantar zirga-zirga ta transport, ita ma aka kai ta Daura. Aka zo aka ce za a yi police academy, mobile academy, ita ma aka kai ta Daura. To, abun mamaki, a asibitin medical college da ke cikin garin Katsina, an ce an maida ta makarantar koyon aikin likitoci. To, abin da muka ɗauka, tunda ita wannan za a canza mata wuri, za a kawo ta yankin Huntuwa, amma abin mamaki, ita ma a ƙara ɗauka a kai ta Daura.
Yan wahala ne.
To, duk wanda ke yankin wannan yanki namu na Huntuwa Zone, ina tabbatar muku cewa dole ne, haƙƙinmu ne mu tsaya mu jajirce. Wa'annan jam'iyyu guda biyu da suka nuna ba su san wannan yanki ba, to mu kai su ƙasa.
Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Katsina, Alhaji Sani Lite Yankwani, ya yaba ma 'ya'yan jam'iyyar, inda ya ce tabbas kun cika masoya na hakika.
Babangida baya buƙatar bayani, domin abu ne na kasa an gani. Ya zama zakara a cikin, ya zama zaki a cikin zakoki, ya zama ɗan majalisa a cikin majalisa. Babangida Ibrahim, ba abin da za mu yi maka sai cewa muna fatan Allah ya sa ka ci gaba da halayenka in wannan kujera ta samu. Domin dai kai a cikin ‘ya'yanmu na Karaduwa kana cikin ‘ya'yaye da aka ƙirga guda 10 waɗanda suka yi fice, wasu ba su da rai, wasu suna da rai, amma kana cikin 10 domin kishin yankinka, kishin al'ummarka, tsare mutuncin majalisa, yin aikin majalisa. A cikin majalisar ma kana cikin guda 10 wanda aka tabbatar su 'yan majalisa ne na gaskiya. Babangida Ibrahim adali ne, muna son adalai a cikin tafiyar nan tamu. Babangida Ibrahim, in kai zalunci bai yarda, amma ya yarda ka zalunce shi, amma ba yarda ya kai zalunci ya ƙyale ka. Ka zalunci wani mutum ya ƙyale ka, ka yi aikin zalunci ya tafi da kai, ba Babangida ba ne ba. Don haka Allah mun gode maka da ka kawo mana shi a matsayin wanda zai ma wannan.
Mutane da dama ne suka gabatar da jawabi a wurin taron. Daga ciki akwai mataimakin ɗan takarar gwamna na jihar Katsina, Injiniya Muttaka Rabe Darma, daraktan yaƙin neman zaɓe Honorable Babangida Ibrahim da Alhaji Haruna Mutawaf, 'yan takarar majalisar tarayya na shiyar Funtuwa da na majalisar dokoki na jihar. Taron ya samu halartar ɗumbin magoya bayan jam'iyyar NNPP maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Saifullahi Nuhu, Mobile Media Crew.